Hello babe, ya kike? Wallahi kin ganin nan a Switzerland. Ai mu nan a Switzerland ba abin da ake sai snow, snow ne kawai yake sauka, babe, a Switzerland. Ah, ai ina gaya miki nan mu muna cikin snow, babe. Ah, kar ki damu babe. Ba wai gida ba ne ba, ai na miki alƙawari sai na fitar da ke daga halin yunwan nan. Zan cire ki daga halin yunwan nan. Ai wannan gidan naku na matsiyata sai kin bar shi. Kuma yana mai tabbatar miki, wai kuɗi? Miliyan 20, kar ki damu, ni ya gaya miki kin daina kwana da yunwa. Ni kuɗin da zan baki miliyan 20 in dollars zan baki, ba ma wai in naira ba. Ni ai babban mutum ne, attajiri ne ni. Kin barge wannan kaskantaccen rayuwar nan, ki daina zama a cikin matsiyatan mutane. Ai in gaya miki ni nan ni attajiri ne ni na gaske gaske. Kar ki damu. Oh babe, ba kukan akuya ba ne ba. Ɗayan waya na ne aka kira ni na sa ringtone ɗin akuya. Saboda kin san ina son Najeriya ne, modala na kewar ƙasar babe. So ba kukan akuya ba ne ba. Amma anyway, za mu yi magana an jima, I'll call you later.
Ƙarya yake yi. Ƙarya yake yi, sani a hasbirin.
Wani hasfiri na kashe waya. Wai wannan dabbobin wallahi duk sai na sai da su, me amfanin su? Kaga banza akuyan nan tana neman ta tona min asiri? Na gama tsara babe yan masu kuɗi wacce za ta dinga kashe min zuciya, za ta dinga bani kuɗi. Kawai wannan akuya za ta yi kuka ta tona min asiri?
Duk bakar yadda za ka yi, Maniru, ba za ka taɓa yin arziki ba. Saboda haka ka sani, sanda aka haife ka ma akuya ce ta fara yin kuka, sannan aka jiyo muryarka. Saboda haka ka sani arziki kai da shi har abada sai dai ka gani a makwabta.
Ah, ni na sani ai, ni da ma na sani wallahi wannan gidan ba gidan zama ba ne ba. Wallahi ba zan biye ma mai mutu kasko ba. Kaga ni sai an jima.
Malam, ka ji wata uwar ƙarya da yaron ne ya sharara mana ita yanzu kuwa?
Eh, Ai gado ya yi. Gado ya yi.
Gado a gurin wa? Yawa, sai dai gurin kanka. Ai ba bai gadon arziki ba.
Eh, ba komai. Lantana.
Malam.
A'a, uban wane ne ne? Waye ya biyo ka?
Ina ba tsoho, ba wanda ya biyo ni, kawai dai zan shigo wannan lakan ne shi nake ta waige kan wani ya ganni a samu matsala.
Ya ka zo ka ɗauka min masara kuma?
Akan masara ke, inda ni ke kika haife ni ai ba za ki dinga mun gori dan na ɗauki wata masarar ki ba.
Maniri, ni kake gaya wa haka?
Ina ji Lantana. Kyale shi. Kana ji Maniru? Da ba ga ya can na gama haɗa goro, kai nake jira ka zo ka ɗauka ka fita talla.
A haba kai, goro kuma ni zan yi tallan goro? Duka goron da in an tattare shi jika bai fi na 500 ba ka ce zo in ɗaukan ma goro.
Ja'iri. Amma hakan an je an yo cefane kake zuwa ka yi wuf ka ɗauke masara da 500 ɗin dai.
To ni tsoho yanzu saboda Allah da Annabi in ba kaddara ba me zai kawo ni wannan gidan eh? Kaga kana cin masara da tsakar rana, ba dole ma basira ta ta dinga cushewa ba, ina rasa ma me zan yi ma. Kamata ya ce ni wallahi bai a gidan nan ya kamata a ce an haife ni ba. Kamata ya ce an haife ni a wani gida na Turawa. Ina zaune na huta, ina kallo, ga TV plasma, sannan ga lemona a gefe ina sha, hankali na a kwance, sannan kuma akwai wasu kwanciyayyun kuɗi a kan ina kamar $10 million, ko ba haka ba? Bayan nan na ɗan leƙo balcony, tun da gidan gidan bene ne, in zo in ɗan ga wasu motoci akalla ba ƙasar ba ko da ƙwaya 20 ne. Haba, ni wallahi ban cancanci gidan nan ba.
Dakata, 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 bari in gaya ma a tarihin wannan familin naku da kake gani.
Bashi, bari in gaya masa.
Gaya mai, malam.
Manir, kana ji dan kutumar ubanka. To a zuri'an mu kakaf tun daga kakanka na 24 ba uban da ya taɓa yin arziki. Ni ma wannan kangon da ka gani Allah ya sa na mallake shi, zuwa na Libya da na cirani shi ne Allah ya hore min na siye shi, amma banda haka kaf a cikin zuri'ar mu ni kaɗai ne na taɓa gina gida. Yawwa. Ko me keke babu, shi ma babanka Allah ya ji kanshi Malam Tanko a haka ya ƙare. Saboda haka kai ma ba za ka taɓa yin arziki ba don ubanka.
Wai tsoho, da gaske kake?
Ai na saba ƙarya. Yawwa.
Kai, ni wallahi ba zai yiwu ba, wallahi sai na yi arziki, ni wallahi ba zan yadda in mutu a talaka a wannan gidan ba. Wallahi an cuce ni, wallahi an cuce ni, ni wallahi sai na yi arziki. Wallahi ba zan mutu a talauci a wannan gidan ba, wallahi sai na yi arziki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi sai na yi arziki.
Maniru! Maniru, ba
Ya tafi ko yana nan?
Ya tafi, malam.
To bashi.
Inna lillahi.
Salamu alaikum. Inna lillahi wa inna.
Lafiya na ganka a firgice kamar wanda baka da gaskiya?
Lafiya lau, amma wace ce a can?
A'a. Wai baka gane ta ba, kanwata da ɗazun ne maka magana? Ko
Wai kanwarki ce? Amma ya aka yi naga kayan
Wai ya idan naka ne, me yake faruwa ne?
Ba komai, amma ya aka yi naga kayan ki a jikinta?
To yar uwata ba ta iya saka kayana ba kenan?
Eh, gaskiya. To.
Wai
Dan shiga
To bismillah, shige. Anya ko sweetheart kana da gaskiya?
Ina da gaskiya mana.
Ka ji tsoron Allah fa. Ikon Allah. Kai. Ni fa anya kuwa? Yarinyar nan ku ba so take ta ci amana ta ba? To na ga mutum ya shigo gaba ɗaya ya gigice saboda ya ga kanwata? Anya kuwa? Sweetheart, kana ina?
Kar fa kai tunanin wai dan ka ce in biyo ka gurin nan na biyo ka gurin nan. To ba haka nake ba. Kuma wallahi zuwa ne in magana ɗaya zuwa biyu zuwa uku. Ya ƙarar da kai. Zuwa ne ka sake ni, ka rabu da ni idan har kana son zaman lafiya a cikin rayuwarka. Idan kuma ba haka ba, to na rantsi da Allah duk abin da ya faru kar ka jawo kanka. Dan ni ba zan iya rayuwa da kai a cikin wai a kalle ka, ka dube ni. Ka kalli yadda nake, ka ce za ni ce matarka, a ce kuma wai kai ne mijina, ai wannan abin kunya ne, abin totsi ne, to wallahi baka isa ba. Sai ka sake ni.
Kin gama? To saboda haka akwai sharuɗin da zan faɗa miki. Kin ga wannan shigar da kike yi, wannan attach ɗin da kika sa ya fito waje? To ki je ki cire shi. Sannan wannan shigar da kika yi, ki koma gida, zan tura miki da hijabi ki riƙa sawa, saboda ban so in riƙa ganin ki a cikin wannan shigar. Saboda matan aure ba sa shiga irin wannan. Idan da kin yi an ƙyale ki, yanzu kina a matsayin matata, ba zan ƙyale ki ba. Saboda haka dole ne ki kama kanki a matsayin ki na matar aure.
Wallahi wannan kitson ba zan daina yin shi ba. Kuma wannan gayan da kace in cire, wallahi ba zan cire ba. Kuma da kace zaka aiko min da hijabi, ai ina da shi a gida. Kuma na san da hijabin na saka wa'ina din, ai ba tsara nake yawo ba. Wallahi ba zan daina kitson nan ba. Kuma sai ka sake ni, wallahi sai ka sake ni.
Iska na wahalar da mai kayan kara, don haka ba a canza wa tuwo suna. Ni ɗin dai, ni Zubairu mai kayan miya, ni ne mijinki. Don haka dole ne ki min biyayya a matsayina na mijinki. Ki kwantar da hankalinki, ki ci arziki, ki bar shi a inda yake.
Wai banda ma abinka. Dan Allah me na sama ya ci, ban na ba wani ƙasa. Kayan miya fa kake siyarwa. Albasa ne, tumatiri, sai wancan miya a kamar a taru ko sai fashi kake siyarwa. Kuma wai aka ce zaka riƙe ni ka zauna da ni a cikin rayuwarka? To wallahi ba zai yiwu ba. Ba zan zauna a cikin rayuwa, ba zan iya zama da kai ba wallahi. Kawai ka sake ni. Yawwa, ka rabu da ni kawai.
Fa ba zan iya sakin ki. Saboda haka ki ma daina tunanin saki. Yawwa, zama da ke yanzu muka fara. Haka nan zaki haƙuri da ƙaddarar da Allah ya miki.
Kuma in rasa wanda zan wa biyayya sai kai. Me kayan miya zan wa biyayya? Wallahi yayana duk shi ya cuce ni.
Ni kin gama, kin ishe ni, ki tafi gida kawai, zan zo na same ki. In ba haka ba, raina zai iya ɓaci. Saboda ba zan iya jure waɗannan kalaman da kike gaya min ba. Saboda haka 'yan comment section, idan wannan shigar da ta yi a matsayinta na matar aure ya dace, ku danna min 1. Idan kuma bai dace ba, ku danna min 2.
Ai su ma 'yan comment section din sun san wannan kwalliya ce, ba za su taɓa cewa in cire ba. Ehe.
Ke da Allah ware, kar ki ɓata min rai, ki je gida, zan zo na same ki.
An shiga uku.
Zan taho miki da kayan miya ki min girki.
Salama alaikum.
Wala! Me ya kawo ki?
Kai, yau malam yana ciki ma ba sai na shigo da shi ɗakin duhu ba.
Muna gudanar da aiki ne, ki tsaya a nan, ruhani ne.
Ba ruhanai ba, ko aljanu ne, ni bai shafe ni ba. Riƙe wannan.
Me wannan?
Kamanya. Sha mana, minti 2 ya gama maka aiki.
Wa innahu Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Kuma rai dan Allah. Ni fa wannan aikin wallahi ya fi ƙarfi na. Kin ga akwai malami na gaba da ni, mu kai shi alabashi mu je miki wannan ta'addanci. Wallahi ni ya fi ƙarfi na wannan aikin.
Kaga ai kai babban mistake tun daga kawo da ɗakin duhun nan. Kaga yau da na zo shekara ma zan yi ba wata ba.
Kina ji kanwata, wallahi ba haka nake ba, akwai malamin da ya fi ni aiki nan ba network, da Allah mu je gurin sa.
Kamanya, ai ba kanwarka ba, ko ma me ni bai shafe ni ba. Ka san ni kanwarka ce ka fara. Hau gado ka juya mun baya.
In hau gadon juya ta baya? Ke yar rake ce?
Kamanya, ai ni na ma furodi.
Wala, wala rana ko mun ɗauki.
Piyo.
Wala ta mun fyaɗe.
Malam, kai shiru, juya mun baya na ce.
Kai, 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 ba haka. Baby, baby. 360, please. Shiga, babe. Kai! Waye?
Kai! Manajan hotel ne, mun hana shigo da mata cikin wannan hotel din.
Manajan hotel ba a shigo da mata hotel, to namiji kake so in ɗauko mu shigo da shi?
Kai, mu dokan mu ce. Wannan hotel ne na addini. In dai ga namiji ya shigo da mace, to dole sai ɗaya fita ya bar ɗaya.
To tunda ɗaya fita ba ɗaya, kai ka fita ka bar mu mana.
A kai in fita, dama a waje nake. Kai ne zaka fita ka bar mata ɗakin ko ita fita ta bar ma ɗakin.
Oga, kana ji na? Dan Allah dan Annabi ka taimaka mu, wallahi wata na hida ko gefen mayafi ba duke ba. Ni yanzu tsakanin kai ni takalmin macen da gani firgita ni yake. Ka taimaka min ba ko 5,000 ne na ruwa ɗaya.
Kai! Dakata, ba na buƙatar kuɗaɗenka. In kana so in baka da ita, akwai sharaɗi.
Ok, yau me sharaɗin?
Sai dai a yi three so.
Three?
So.
Baby, ya kike gani? Wala! Kai? Ya na ga da kai sai riga.
Kai, karɓi wannan. Raguwa ta ne.
Wallahi zan zabga miki mari idan baki sake ni. Salamu alaikum.
Wallahi kina ji.
Salamu alaikum.
Ina jin ka.
Ni ko kin ga menene? Wallahi kin fi yayan nan taki iya kula.
Kai.
Hatta girkin ki fa yafi nata daɗi.
Ba za a yi haka ba.
Kin san menene, ni fa da zan samu dama ko sakin ta zan yi wallahi da aure.
Kai. A'a, anti ce fa, ba za a yi haka ba.
A'a, to menene?
A'a, kana gani.
Ta tsufa wallahi, ni na gaji da ita.
A haka dai za a yi haƙuri a ci gaba da lallaɓawa.
Bata iya kuma
Gaskiya ni ba zan ji daɗi in kana faɗan haka ba. Kana gani fa ita ce ta kula da ni, ta bani fuskan da na zo gida na zauna. Ba inda na hange sai gidanta, amma ka dinga cewa haka.
Yanzu mu je waje kar ta dawo ma ta gama.
Gaskiya mu fita.
Sannu munafuka.
Wallahi kin
Inda ka sake ni sai mu haɗu mu tafi tare gidan da ni da ita, kaga duk mun zama saka ku, sai ka aure ta.
Ki yi haƙuri.
Tun ban mutu ba.
Yanzun nan ya
Tun ban mutu ba za ki aure min miji.
Ki yi haƙuri wallahi.
Da sai ki bari ai sai na mutu sai ki aure min miji. Ba maganar ne haƙuri, rufe min baki.
Fahimce ni.
Mijin nawa za ki ci amana au daman idan na fita abin da kuke min kenan a cikin gidan nan.
Wallahi magana ma nake.
Abin da kake, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Inna ma amruhu. Wallahi kin ga.
Me na game?
Ba abin da ya shiga tsakanina da ita wallahi. Kawai dai na shiga ɗakin ne.
Gaskiya ne. Ban iya girki ba ko?
Ni dai wallahi.
Eh, tunda ta iya girki to ni bara in tafi. Zaki je ki tarar da zaki je ki wa gwaggo magana. Zaki je ki mata bayani. Ni bara na koma gidan. Zaki je ki sake ni. Wallahi zan zabga miki mari idan baki sake ni ba. Mijina saboda ke kin je kin kashe auren naki shine zaki zo.
Masa ba abin da na ci ta ne masa ma ya fito kar ki zo ki ga.
To da ya shiga ɗakin sai kika bi shi?
A'a, ni a ciki nake, shi ya zo ya tarar da ni kuma ni ban ma
Gaskiya ban ji daɗin abin da kamun ba. Wallahi ta ai direct ma ni gidanku zan yi da kanan. Kwarai kuwa, kanwatawa jini na? Jini na?
Dan Allah.